Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Abubuwan da suka zama tilas duk wata mace ta yi su da zarar an kammala yin jima'i da ita. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo idan kuna tare da ni za ku ji jerin wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ake so duk wata mace ta yi su jim kaɗan ko kuma da zarar an kammala yin jima'i da ita. Akwai muhimman abubuwa da ake so musulmi kowace mace ta riƙa yin su a duk lokacin da ta kammala yin jima'i da mijinta domin kula da lafiyar gabanki, haɗi da yadda za ki kasance kuma ki dawwama da ni'imarki na gamsar da mijinki a duk lokacin yin jima'inku. To ki kasance duk jima'in da za ki yi da shi kuna gamawa ki yi waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, abu na farko da za ki soma yi shi ne ki soma yin fitsari. Yin fitsari bayan kammala jima'i yakan taimaka wa mace kariya daga fitar da dukkan wasu ƙananan halittu da suka shige ta, fitar da su ta hanyar yin fitsari. Kuma idan kin je yin fitsarin, kada ki sako shi lokaci guda kamar an kunce kan famfo, kina yi kina matsewa da haka har ki kammala, har sai kin ji mararki babu sauran fitsarin, sannan za ki miƙe. Na biyu, ki tabbatar kin yi tsarki ne da ruwa mai ɗumi ba mai sanyi ba. Ruwan ɗumi yakan taimaka wa mace gabanta ya koma yadda yake kafin yin jima'inta na lokacin. Hakan nan ruwan ɗumin shi ma yakan halaka duk wasu cututtuka da suka nemi shiga gabanta. Tsarki da ruwan zafi bayan kammala jima'i na mace na magance fitar iskan gaban mace. Hakan ya sa yake da kyau mata su kula da wannan. Na uku, ki tabbatar kin wanke hannuwanki da kyau kafin ki baro banɗakin naku bayan gudanar da abubuwan da muka ambata a baya. Yin hakan na kashe duk wasu cututtukan da ake ɗauka ko kuma da za a iya ɗauka cikin yatsu ko hannu. A lokacin jima'i ko wasannin motsa sha'awa, ma'aurata na amfani da hannu ko yatsunsu wajen yi wa juna wasa. A irin hakan ana iya samun ƙwayar cuta ta maƙale, ta hakan sai a sake fitowa da ita maimakon halaka ta a lokacin da aka shiga tsaftace jiki. Don haka, ki tabbatar kin tsaftace hannuwanki da yatsunki tsaf kamin ki fito daga banɗaki. Na huɗu, abu na huɗu shine ki tabbatar da cewa kin sha ruwa mai yawa bayan kin yi jima'i. Wannan shan ruwan da duk mace za ta yi bayan jima'i yakan maida mata da ruwan jikinta da ta rasa a lokacin wannan gumurzun da ake iya jiƙewa da gumi ko zufa. Hakan nan gaban mace idan mai saurin bushewa ne, ruwan zai sake dawo mata da ni'imarta. Baya ga haka, idan za ta gudanar da fitsarinta na biyu bayan jima'i, za ta ƙarasa fitsari duk wata cutar da ta rage a mararta da ta fitar a fitsarin farko ba. Wannan ya sa shan ruwa yake da matuƙar amfani. Na biyar, kuskure ne mace ta sake mai da kaya masu nauyi ko jiƙaƙƙu jikinta, musamman ma fan ɗinta. Ta nemi wasu kayan da ba su yi nauyi ba ta saka su idan ba za ta iya kwanciya babu wando a jikinta ba. Gaban mace yana buƙatar samun iska bayan kammala jima'i da kuma yi masa hidiman da muka ambata a baya. Don haka, sake matse gabanta ko saka kayan da ba za su samar wa gabanta iska ba suna jerin abubuwan da ke jawo gaban mace ya riƙa yin wari. Da fatan mata ma'aurata za a kula da waɗannan abubuwa domin samar da lafiyar gabansu. Allah ya datar da mu, amin.